Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
A ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci a kuma ci gaba da shirye-shiryen wannan tasha mai albarka ta Ilmantarwa Online TV. A yau a cikin shirin insha Allahu mun zo muku da wani haɗi ne na musamman domin gyaran jiki, wato wanda muke wa laƙabi da gyara da kanki. Wannan haɗin an yi shi ne don amfanin ku mata. Ga duk macen da take so ta dinga burge mijinta musamman wajen gyara jiki, to wannan haɗin shi ya kamata ki yi, kuma za ki ga amfaninsa insha Allahu. Abubuwan da za ki haɗa shi ne, ki samu cikwi faifai ɗaya, wato cikwi nonon raƙumi kenan, sai kuma a samu aya kofi ɗaya, sannan kuma a samu gyaɗa kofi ɗaya, sannan sai a samu mazarƙwaila rabin faifai ita ma, sannan kuma dabino gwangwani ɗaya, sai kuma garin riɗi wato kantu kenan kofi ɗaya shi ma. Idan an samu waɗannan abubuwa, to a tabbata an samu kowanne daga ciki. Yadda za ki haɗa shi ne, cikwi yana zuwa faifai da manya da ƙanana. Idan manya ne, rabin faifai ya ishe ki, idan ƙarami ne sai ki samu faifai ɗaya. Kuma wani lokacin ba busasshe ba ne, don haka idan kin siya za ki ɓaɓɓalla shi ki busar har ya bushe sosai. Amma fa kar ki shanya shi a rana, ki samu inuwa kuma inda ƙura ba za ta yi masa illa ba. Aya za ki wanke ki rege domin fitar da dukkan wani datti da tsakuwa da ke jikinta, sai ki baza ta ta bushe sosai. Gyaɗa ma za ki sayi kofi ɗaya wato gwangwani ɗaya kamar yadda muka ambata a baya, ki tsince ki fitar da dukkan dattin da ke cikinta, sai ki zuba a kasko ki kunna wuta, ita kaɗai babu mai babu ruwa, za ki ringa juyawa sai ki sauke ta, ki saka hannayenki ki murtsuke, za ki ga brown ɗin bayan sun fita tas, kuma hakan zai sa ta bushe sosai. Mazarƙwaila ita ma a faifai take zuwa, ana yin ta daga rake kai tsaye. Sai ki samu rabin faifai ki ajiye. Dabino ma za ki samu kofi ɗaya kamar yadda muka ambata tun a farko. Idan ba busasshe ba ne, to sai ki ɓare shi ki fitar da ƙwallon ki shanya ya bushe. Riɗi ma za ki samu soyayye rabin kofi, wato rabin gwangwani. Bayan duk kin yi wannan, za ki haɗa dukkan kayan da na lissafo ki dake su a guri ɗaya su zama gari, amma wasu daga ciki daban-daban za ki dake, ba ina nufin ki haɗe su a waje ɗaya ki dake ba. Sai ki haɗe garin gabaki ɗaya ki samu kwantena mai murfi ki rufe, ma'ana kamar kofi ko wani ɗan kwano mai kyau ki zuba ki rufe. Idan kin tashi amfani sai ki buɗe ki ɗiba, ba zai lalace miki ba har tsawon watanni 2 ko 3. Idan har komai busasshe ne babu danshi a cikinsa. Shi ya sa aka ce a yi amfani da busassun kayayyakin da muka lissafo. Kayan haɗin za ki samu madarar ruwa ko yogurt ko kuma nono mara tsami, da su za ki ringa haɗawa kina sha. Za ki ɗibi garin da kika haɗa ki zuba masa madara ko yogurt ki ringa sha a kullum tsawon kwanaki 5 zuwa 7. Za ki sha mamaki. Amfanin wannan haɗi don gyaran jiki na amarya da uwar gida, don kau da duk wata matsalar bushewa da rashin ingantacciyar lafiya a jikin mace. Allah ya sa mu dace, amin. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna like, sannan kuma ku yi mana subscribing, sannan kuma ku tura wa sauran 'yan uwa da al'umma domin su ma su amfana.